مجيب، يا من هو لمن أطاعه حبيب، يا من هو إلى من أحبه قريب، يا من هو بمن استحفظه رقيب، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو بمن أصاه حليم، يا من هو في عظمته رهيب، يا من هو في حكمته عظيم، يا من هو في إحسانه قدير، يا من هو بمن أراده عليم.
A matsayinka na ɗa ga shi Alhaji, yaya ka same shi a matsayin shi na mahaifi?
To, na farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi a gare ni bayan mahaifi ko malami ne, saboda duk wani abu da muka samu na tarbiyya shi ne. Dan kaga an ce uba guda biyu ne, wanda ya haife ka da wanda ya tarbiyyantar da kai, to shi duka biyun ya haɗa a gun wannan shi ne. So kuma gaskiya alhamdulillah mun amfana da kasancewansa murabbi a gare mu insha Allah.
Assalamu alaikum salam, sunana Abdulsalam Tabari. To marigayi Alhaji Sule ya zama ɗan uwa na jini kuma uba, domin gaskiya dai ba ma zan iya misalta irin rayuwar da Alhaji Sule ya yi ba, ba gani kaɗai ba, ga duk al'umma, wanda yake gida ne wanda yake ya tara mabambantan mutane masu mabambantan ra'ayoyi, amma haka yake zaune da kowa lafiya. Ni kuma gaskiya zama ce ta amana ta uba da shawarwari da duk abubuwan da ya kamata na rayuwa. Saboda haka wannan ba ƙaramin rashi ne ba muka yi gaba ɗaya, har al'umman wannan unguwa ta Badarawa da Kaduna gaba ɗaya an yi asara. Saboda yana da 'ya'ya masu yawan gaske wanda yake sun watsu, kusan sun watsu saboda auratayya da surukai. Sannan kuma duk wanda ya zo garin nan, musamman wanda yake wannan mazhaba ta Ahlul Bait, to wannan gidan shi ba shi da gefe. Kuma ko da baka wannan mazhaba, duka mutanen da suka zo zai yana zama da kowa lafiya. Saboda haka wannan ba ƙaramin rashi muka yi ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Abdulhamid Ahmad. Baba Sule, matsayina a wurin Baba Sule uba. Domin Baba Sule ni dai Basakkwace ne kuma Bagobiri. Amma saboda aƙida ta haɗa mu, na fi shekara 20 a gidan shi muna zaune da shi. Tun da ya dawo nan layin muke zaune da shi. Ba wanda ma zai iya bambanta ni ba ɗan gidan nan ba ne ko ba shi ya haihe ni ba. Sai in an yi wani abu in ce ni ai ga inda na hito, amma aƙida ta haɗa mu ga yana kyautata mu, yana kyautata mu sosan gaske.
To babban gudunmuwan da ya bamu wanda tafi komi shine tsayuwa akan sallah. Yana yawan magana akan sallah, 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 sallah. Banda ɓangaren karatu, asalin amududdin ɗin da ya ɗora mu akai duk yaron da gidan shine sallah. Duk wanda zaka tambaya zaka ji na ce ma yana cewa a je a yi sallah. Tun muna ƙanana kenan. In dai kana son ka ga tashin hankali shine sallah. To wannan sallan ta yi tasiri a jikinmu. A haka ne muka ƙara fahimtar bayan mun zo har muka iya karatu da ya ɗoɗɗora muka iya karatu da sauransu, muka fahimci ainihin amfanin wannan ce mana mai sallan da yake tun kafin mu kai lokacin da za mu yi sallah. So shine yanzu yake mana tasiri insha Allah.
Ai wane babban abu ne wanda shi Alhaji za mu iya cewa ya bari yanzu wanda zai zama darasi ga 'yan baya?
Ai babu abin da ya fi ka kyautata makarimul akhlaq, zama da ya da al'umma da wanda suke ra'ayin shi na gaya maka, har wanda ba musulmi ba fa, saboda ya shiga cikin al'umma, sojoji ne, lauyoyi ne, yana da mu'amala da mutane masu yawan gaske a ƙasar nan, a garin nan. Saboda haka ba ƙaramin rashi ne aka yi ba.
Kaga kamar akwai tankin nan na ruwa haka, idan babu ruwa hankalin shi yana tashi, saboda in aka kawo wuta aka buɗe tankin nan, to duk yadda za a yi zai ga ruwan nan sai sun ƙare gaba ɗaya, sannan hankalin shi ya kwanta. Yana so ya ga mutanen unguwar nan sun sha ruwa, sun sha ruwa sosai. Har yana ta cewa shi in bai ga ba, in ya ga ba ruwa hankalin shi yana tashi wallahi, saboda ruwan nan yana taimakawa mutane. Alhaji ba wani mutum a nan unguwan da ya faɗi mummunan magana a kan shi, saboda kyautata zamantakewar shi da al'umma.
Yes, abin da muka koya daga wajensa shine taqrib. Ya haɗa kan mutane, yana ba shi da bambanci. Waɗansu ma za ga wataƙila wannan mu wataƙila ba su mana magana ko don wani abu, amma shi kowa yana magana shi. Ya kai ga waɗanda ma wataƙila ba sa mana magana saboda wani dalili, to amma saboda shi sun koma suna mana magana. Abin ban al'ajabi ya kai ga a cikin unguwan nan da ma sauran gurare, dan ba nan yana da popularity sosai a ko'ina. To inda a nan Kaduna ne gaskiya yankunan nan, so to waɗansu za ga wanda mutum tsammani ba. Na haɗu da wani a makabarta wannan ni ina ganin so ɗaya na taɓa magana shi, sai ga shi ya zo ya riƙe hannuna yana taimaka har da kuka. So mun koyi Haɗa kan mutane daga gare shi. Mun koyi takrib, wanda shine asalin da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A wace shawara ce ko nasiha Alhaji ya fi barwa lokacin da yake raye?
Ai babu shawaran da ya fi da yake bari illa a yi karatu, saboda za ka ga shi dai gashi bai yi karatun boko ba, amma saboda gogayya da kasuwancinsa, turancin da ne da ake wasu ma graduates suke yi na iya yin shi, saboda yana mu'amala da 'yan boko sosai. To yana emphasizing, yana encouraging cewa a yi karatu, karatu na addini da na boko. Saboda haka za ka ga graduates ma a gidan shi sun kusa 20, ma ba su kai ba. Graduates wanda yaran da ya graduating mafi yawan su graduates ne. Saboda haka yana encouraging a yi karatu kuma a nemi sana'a, a nemi aiki, kuma a zauna da al'umma lafiya.
Akwai wani shiri da kuka yi a matsayin ku na iyali ganin cewa an ci gaba da abin da yake?
Insha Allah muna fata kuma muna ganin cewa za mu ɗora daga inda ya sa daman ya ɗora mu akai, har ya ɗan fara janye mana mu ci gaba. To insha muna fatan za mu ci gaba. Insha Allah muna da wannan, za mu ci gaba da abin da yake.
A matsayinka na wanda ya rayu da shi sama da shekara 20, yanzu abin mu ce ka gaya wa iyalinsa magana ƙwaya ɗaya, me za ka iya ce musu?
To, zan gaya musu cewa su riƙe amana kamar yadda Malam Alhaji Baba Sule riƙe amana, especially irin amanan mu, kuma da wanda Baba Sule ma bai san shi ba, in dai ya zo gidan nan to ya zama ɗa a wurin shi. Kuma muna gode mishi, muna mishi fatan alheri, Allah ya gafarta mishi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mun yi rashi. Mun rasa babban bango. Bawan Allah da muke tare da shi tun 1985, tun zamanin Buhari soja, yau shekara 40 kenan. Kuma tun da na san shi a gwagwarmaya ta addini, wanda kuma da tallafa ma duk wanda ke ƙwari ya ga ya tsara wannan addini nashi, ya gani ya tallafa masa yadda zai yi rayu. Kowa ya san nan gidan shi kusan gidan na masaukin dukkan raunana ne wajen mahallinsu. Hasali ma wasu sun rasa abinci nan suke su karɓi abinci su kai ma iyalansu. Bai taɓa ka zo wajen shi ci maka babu ba. Ina tuna lokacin da ake ƙarancin ruwa, an zo ana ɗiba ruwa a rijiya, an ɗiba an ɗiba har iyalai suka ce kai wannan ruwa a bar shi haka ne, saura mu samu wanda za mu ɗiba. Ya ce a'a, ku je ku ta ɗiba, ku ta ɗiba, in ya ƙare a bar ƙasar, to Allah wanda ya ƙasa zai fito da wani ruwan. Saboda haka da Alhaji Suleiman mu dai ba abin da za mu sani sai bango ya faɗi a anguwan mu gaba ɗaya gaskiya. Allah ta'ala ya gafarta masa da ƴaƴan shi.
Sunana Jidda Shatima Gazamu. Mun fi shekara 35 ko 40 tare da shi. Alhamdulillah, haka Allah ya kaddara. Dama ƙware mai mamaci, mamani mai rai akwai adadin da aka so ya ci ma iyaka. In fact ya kyakkyawan ƙarshe. To muna addu'a Allah ya gafarta mishi abin da ya bari, kuma Allah ya masa albarka. Allah ya ba mu haƙurin rashin shi kuma ƴan uwa baki ɗaya.
Me ya fi tayar maka da hankali idan ka tuna babu Alhaji Sule a yanzu?
Da zamantakewa da irin haba-haba da mutane. So za mu yi misin ɗin shi a nan. Mutum ne mai son jama'a, mai irin haɗa kai, bai nuna fushin shi akan mai. So it's easy going by.
يا من قضاؤه كريم، يا من قرآنه مجيد، يا من ملكه قديم، يا من فضله عميم، يا من عرشه عظيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت، خلصنا من النار يا رب. يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يهدمه شيء عن شيء، يا من لا يبرمه إلحاف الملحين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. سبحانك يا لا إله إلا